Kanku. Ana ganewa? Ba ma yanzu ba, wannan ya faru zai kai shekara 25. Tunda lokacin nan ba ni zaton mun yi aure ma na fari. Muna kwana a Islamiyya, yaran yanzu ba zuciya mala. A Islamiyya makaranta muke kwana muna hadda Qur'ani. Muna ciki sai ga wasu barayi sun zo. Barayi da bindigu, manyan bindigu, makaranta a GRA take. Da suka ji karatunmu sai suka shigo. Kawai gaba ɗaya muka ga wasu irin ƙatta da baƙaƙen kaya, wani ya rufe fuska mulaffam da sauransu. Muka yi zaune, ni bacci nake, aka ɗan taɓa na tashi, ina kallon miyaki. Sai suka ce mun zo aiki nan kusa, ko duk abin da kuka ji kada wanda ya fito a cikin makarantar nan. Kawai abin da suka faɗa kenan. Malaminmu ya ce to, ya dawo bakin ƙofa ya zauna, ba wanda zai fita. Suka bi gida-gida, duk gidan da suka shiga su ƙwace gwalagwalai, su ƙwace kuɗi. Akwai wani bawan Allah, baban abokinmu ne, tsohon soja ne, ya yi ritaya a mejo, ana barin su su riƙe bindiga ko aiko yana jin abin da ake yi, ya sa iyalansa ciki, ya zo ya tsaya daidai position da ya dace. Sai da suka ta shigowa gidan nashi ɗaya bayan ɗaya, sai ya duba na ƙarshe, sai ya ɗana mai bindiga, ya sama ya faɗo a mace, ya ɗana mar bindiga, ya sake duba ɗaya, ya sake ɗana mai. Ai sai ga su suna rigirigin fita, suna ƙoƙarin jan gawarsu su gudu. Shi kaɗai sai da ya raba su da unguwar, ya raka su nesan wuri, ya koma yanzu su ake bi ba su suke bi ba. Kaga rajulun kenan, minal mu'minina rijalun, wanda su ne rijal, saura kuma dhukuru ne mala. Yanzu don Allah bai taimaki kanshi ba, yanzu gobe in za su zo unguwan nan ba za su yi tunani ba? Eh, amma yau a ce an zo jihar Naija an yanka magidanci 42, a kama su, namiji ɗan uwansu ya kama su ya ɗaure ya yanka su. A ce ɗaya ya zo bakin rami, kana ganin an yanka wancan, kai ma ka zo ka kwanta a yanka ka. Tunkiya ce kai? Ko tunkiya tana zuwa da kanta ne? Akwai hankali a nan wurin? Tunda mutuwar za a yi, to a yi ta mutunci mana. Ko haƙori ne ka samu ka riƙe maƙogwaransa, ka riƙe, ai ta harbin sai ƙarfinka ya ƙare, kai dai kana riƙe da maƙogwaran, aƙalla kai ko cizon shi kai ka rage, ko ba haka ba? Amma ka ga wallahi jama'a, wannan abin da kaga ana yi ko babu abin da zai maganin sa face mutum ne makami, makami kuma na daidai zamani, da mutum ya shigo fafas fafas, shi ma ya ji ka saki tatas tatas, yaya shikenan matsalar fa ta wuce. Inda wannan wa'azin zai hana, da tuni ba wari ba. Jama'a kuna fahimta? Maganar ba daɗi fa, amma gaskiya ce. Yawwa, an ce wani sarki daga cikin sarakuna, ko jihar Kebbi ne ko ina ne, ya fito ya ce kowa ya nemi makami ya kare kansa. Allah ya mai albarka. Ni ma ina ƙara maimaitawa, kowa ya nemi makami a inda yake kare kansa. Ko ba haka ba? Ba ku iya zama ba tsaro. Bari ka ji wannan magana. Sun fayita ne sama da shekara 1000. Suka ce ya Rasulallah, akan inda na ya Rasulallah fil adadi wal udadi wal mana'a. Ya Rasulallah, ga mu da yawa, sannan ga mu da tattali, mun aje kayan aiki, sannan ga mu da tsaro. Fa yaqulu lahum, sai annabi ya ce da uha fa innaha ma'mura. Ku kyala wannan taguwar, da umarnin Allah take tafiya, inda kuka ga ta tsaya nan Allah ya bata umarni. Wa tadhallu naqatu tamdi, wannan taguwa ta ci gaba da tafiya ila gayatiha, tana tafiya zuwa ga gayarta. Tatba'uha al-uyunu, idanu na binta, wa tahuffu biha al-qulubu, zukata na marmari. Fa idza jawazat manzilan hazina ahluhu wa asabahum al-ya'su. Tunda tahowa take, in ta gota wani gida sai su yi bakin ciki, su cire rai, yau da mata wuce mu. Eh, kamar za ta tsaya ƙofar gidansu sai a ga ta wuce, sai bakin ciki. Kai ko manzon Allah, ai malam in kwata ake wallahi ban ƙyale mu wani. A ce ga annabi ya zo, ko kwata ake yi wallahi sai dai ka hakura ka bin mu. To amma da yake tsarin Allah kuma dole ka hakura. In ta wuce gida, Sai su bakin ciki, a waye gari sun ɗaya da tsammani. To a lokacin da ta bar wani gida kuma ai ta tunkari wani ko baina ma yushriqul amalu fi nufusi man yalihim. Gidan gaba su kuma sai su ɗora buri, tunda ta baro gidan wane, to yanzu gidan mu ta yau kenan. A gidan mu ta yau, gidan mu ta yau. Sai ya zo shi ma sai ga ta wuce, sai kuma ya dawo cikin bakin ciki. Shi kuma na gaba ya fara murna, ta wuto gidan wane, to gidan mu ta yau. Haka ake ta tafiya. Wa ma zalatin naqatu ala haliha hadhihi, kai wannan taguwa bata wuce, bata gushe ba, tana cikin irin wannan yanayi. Wan nasu yamduna fi ithriha, mutane na biye da ita. Kaga ai dole ta ɗebo jama'a, tunda ta wuto gidana, kai bari in bi in sha kallo ina za ta. Iko sai Allah. Wai na Bahaushe ce kallo ya koma sama, shaho ya ɗau me. Wan nasu yamduna fi ithriha wa hum yatalahafuna shauqan limarifati as-sa'id al-mahdhubi. Suna nan yatalahafuna, suna cike ko suna tumbatsa, shauƙan da marmari na gano wane ne zai samu rabo. As-sa'idu mai rabo, al-mahzuz wanda yake da rabon ya samu wannan daraja. Hatta balagat sahatan khala'an, sai da ta zo wani fili da ba kowa, amama baiti Abi Ayyuba, ƙofar gidan Abu Ayyuba al-Ansari, wa barakat fiha, sai ta kwanta a wurin. Annabi yana kai, bai ce gidan wane zan sauka ba, bare a ce annabi ya fifita wani. Tana tafiya suna binta, tana tafiya, da ta zo ƙofar gidan Abu Ayyuba sai ta tsaya a nan wurin. Fama labisa an wasabat wan talakat tamshi, ba a daɗe ba sai ta sake miƙewa kuma sai ta ci gaba da tafiya, ta fasa kwanciyar. An gane ai, kai wannan ya ga samu ya game ya gare shi. Hatta sauka sai ga ta kama gabanta, ta ci gaba da tafiya. War rasulu sallallahu alaihi wa sallam, shi ko manzon Allah, murkhil laha zimamaha, annabi ya sake mata me? Ya sake mata abin nan ɗinta, akala ake cewa, linzami. Doki ke da linzami, shi raƙumi akala gare shi. Alhaji Hausan na haka ne ko? Yawwa, shi za ka ce raƙumi da me? Wa'annan yaran kyankyasa Abuja in za a kashe su ban san akala ba, ba inda suka sani, yaran su ma ba su iya ba. To kaji, annabi ya sake mata akala. Sun ba malabisat, bata daɗe ba, an a'adat a darajaha, sai ta juyo da kanta, ta juyo da wato tafiyarta, akalarta kenan, ta juyo da akalarta. Wa barakat fi ko fi mabarakiha al-awwal, ta kwanta a inda ta kwanta da farko. Ta riga ta kwanta ƙofar gidan Abu Ayyuba, sai ta tashi ta tafi, sai kuma ta sake dawowa ta kwanta a wurin. Allah da ya zaɓe shi. Malam, idan Allah ya zaɓe ka, babu wanda ya isa ya ce ba kai ba ne. Muna ganewa? Zaɓin Allah, zaɓin Allah. To kun ji zaɓin Allah ce Allah ya zaɓe ka, to kai ɗin kai ne kuma kai ne. Shi yasa in ka rungumi Allah ka saki kowa. Inda zalika ghamaratil farhatu fu'ada Abi Ayyub al-Ansari. A wannan lokaci farin ciki ya mamaye zuciyar Abu Ayyuba. Wa badara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ainihin yi gaggawa ya je wajen manzon Allah. Yurahibu bihi, yana wa annabi barka da zuwa. Wa hamala mata'ahu bayna yadayhi, ya ɗauki kayan annabi da kansa. Wa ka'annama yahmilu kunuzad duniya kullaha. Abu Ayyuba yana jin kamar ya ɗauko dukiyar duniya. A ce yau ni ne rungume da kayan annabi zan kai shi gidana ya sauka, haba malam, abu yayi kyau. Wa mada bihi ila baitihi, ya shiga da annabi gidansa. In ban da lokaci zan so in ji ya aka yi a gidan nan, to amma yanayin lokaci, na san ai ba za a so a tsaya nan ba, amma gaskiya nan ne ya dace a tsaya saboda na ji duk masallatai ana ta yin sallah ko. To insha Allah idan Allah ya kai mu rana ita yau, to za mu ji yaya lamarin ya kaya. Wanda ya makara zai zo da labarin ya nisa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.